أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kama wannan lokaci mai albarka, lokacin da muka haɗu a wannan masallaci a wannan maraice na ranar Lahadi 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda ta yi daidai da ranar 1 ga watan 3 miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Masjidul Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Idan masu saurare ba su manta ba, muna cikin Suratun Nahali, kuma mun tsaya kan aya ta nawa? Mun tsaya kan aya ta 48. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan aya ta 49. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ard, abin da ke cikin sammai da ƙasai.
ما في السماء.
Oh, na'am.
ما في السماء.
Ma fis samawati, na'am. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin. Allah ya ce abin da ke cikin sammai da ƙasai dukkaninsu suna sujada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato nan an yi amfani da ma litagalibin da gairil uqala, saboda rinjayar da abin da suke ba su da hankali na daga halittu daban-daban, ba halittar ɗan adam ba. Amma in ba haka ba, kaga inda za a yi amfani da ma'abuta hankali sai a ce man fis samawati. An gane aiko? To Allah ya yi amfani da ma a wannan gurin don a nuna maka halittun da suke ba masu hankali ba su suka fi yawa sama da halittar da take da hankali. Saboda haka Allah yake nuna mana duk abin da yake cikin sammai da ƙasai na daga wata dabba da take takawa ko take rarrafawa a ban ƙasa, wal mala'ikatu, duka da mala'iku suna sujada ne lillahi, ma'ana yasjuduna lillahi kenan, dukkaninsu suna sujada ga Allah. Wahum la yastakbirun, alhalin ba sa girman kai. Kenan duk halittar da take sama da ƙasa tana yi wa Allah subhanahu wata'ala bauta, wanda ba sa yi wa Allah subhanahu wata'ala girman kai. Hatta mala'iku duk girmansu da matsayinsu, wanda Allah ya kira su da ibadun mukramun.
عباد مكرمون.
Allah ya ce ibadun mukramun ne, su bayi ne masu daraja, masu kima da daraja. To Allah duk da wannan da Allah ya kira su da su, suna yi wa Allah subhanahu wata'ala sujada ba tare da sun yi girman kai ba. Wa hum la yastakbirun, ba sa girman kai su ji cewa sun fi ƙarfin su bauta wa Allah. Ashe kenan wannan yana nuna mana, ya ku bayin Allah, bauta wa Allah subhanahu wata'ala ita ce abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu a kanta, kuma bai kamata mai girman kai a kanta ba, mu ɗauka sai mun haɗa Allah da wani sannan za mu samu cin nasara a rayuwarmu. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana da Annabi Isa da mala'iku ba su taɓa jin ƙyamar a ce su zama bayi na Allah ba. Lan yastankifal masihu.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Allah ya ce lan yastankifal masihu, da ɗai Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai taɓa ƙyama a ce masa abdan lillahi, bawan Allah ba ne.
Walal mala'ikatul muqarrabun, haka mala'iku makusanta Ubangiji ba su taɓa jin kyama a ce musu su bayi ne na Allah ba. Ashe kenan kaga wannan, tunda kuwa duk waɗannan sun yarda su zama bayi na Allah, wannan annabi Isa alaihi salatu wassalam bai kyamaci a ce masa bawan Allah ba, mala'iku ba su kyamaci a ce musu bayin Allah ba, masu bautar Allah. To ya kamata ashe dukkaninmu, duk al'umma gaba ɗaya su yarda cewa su bayi ne na Allah, kuma an halicce su ne dan bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce ne.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce ya kafuna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu lokacin da suke bautar, suna jin tsoron ubangijinsu min fawqihim, wanda yake samansu. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala yana saman bayinsa, an gane ko? Wa huwal qahiru fawqa ibadi.
وهو القاهر فوق عباده.
Allah shine alqahir, shine mai rinjaye, fauqa ibadihi, kuma yana saman bayinsa. Da haka Allah subhanahu wata'ala suna jin tsoronsa min fawqihim, wanda yana saman su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce su. Wannan ya nuna mana cewar duk bayin Allah na ƙwarai suna yi wa Allah da'a, suna bin abin da Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi. Yanzu kun ga an nuna mana hadda mala'iku, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah cikin abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata abin da Ubangiji ya umarce su. Kaga shine yakafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su, domin abin da ya hana su su saban, tsoron wa suke ji? Tsoron Ubangiji. To da haka shine yakafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu wanda yake saman su, suna tsoron kar su saba masa, kuma wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah madaukakin sarki ya umarce su. Shi sa ma Allah wani gurin ya siffanta su la yasbiqunahu bil qawli wa hum
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah ya ce la yasbiqunahu bil amri bil qawli, ba sa huce Allah subhanahu wata'ala da magana. Ma'ana ba za su ce ba sai Allah ya umarce su. Duk abin da mala'ika zai faɗa sai abin da Allah ya umarce shi. Saboda haka la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, kuma da umarnin Allah suke aiki. Shi sa ma a wani gurin lokacin da mala'ika Jibril ya dan kwana biyu bai zo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, manzon Allah ya ga mala'ika Jibril yake ce masa, na daɗe ina ta ƙaunar ka zo mun, baka sako mun ba har sai da na ji ina shauƙin haɗuwa da kai. Sai mala'ika Jibril yake ce masa, ai wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik wa ma kana rabbuka nasiya. Ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka, domin Ubangijinka ba yana baya mantuwa, Ubangijinka bai manta ba. Allah yana sane ya ƙyale mu ba mu zo ba. Ina fata an gane. Wannan yana nuna mana mala'iku suna biyayya ga Allah, suna bauta ga Allah sau da ƙafa, ba sa saba wa Ubangiji, kuma ba su taɓa jin cewar suna yin girman kai a ce su bayi ne na Allah ba. Sai Allah ya ce ne.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Na'am.
إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Wa qala Allah, Allah madaukakin sarki ya ce la tattakizu ilahayn ithnayn, kar ku riƙe alloli guda biyu su zama ababen bautar ku. A ce kana bautawa wani Allah kuma kana bautawa Allah, ai bai dace ba. Domin Allah shine mai amsa buƙatar mabuƙaci. Allah shine yayi halitta, bai kamata kuma ka riki wani halitta ko wani Allah kuma ka zama kana bauta masa ba. Da haka la tattakizu ilahayn ithnayn, saboda Allah ya sani a cikin al'umma akwai waɗanda ba Allah ɗaya ba ma, har alloli da yawa suna riƙa. Wani ya ga cewar a ce buƙata in ta taso ba za ka riƙi wani ba, ka riƙi wani. Wani sai ka riƙe shi a matsayin ka ce ai wannan sila ce tsakanina da Ubangiji. Misali wai shine zai isar da kai tsakaninka da Ubangiji. To yin wannan ma shirka ne jama'a, kuma yana daga cikin saɓawa dokar Allah.
Da haka Allah kaɗai ake riƙa, Allah ɗaya ne abun bauta guda ɗaya, kamar yadda muka gabatar da bayani a baya. Kar ku riƙi alloli guda biyu. Da haka inda a ce a sama da ƙasa, a ce a sama akwai Allah daban, a ƙasa akwai wani Allah daban, to da sama da ƙasa ta ɓaci.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Na'am.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a ce akwai wani abun bauta a tsakanin sama da ƙasa bayan Allah, la fasadata, da sama da ƙasa ta ɓaci. Ashe kenan Allah abun bauta ne guda ɗaya. To amma waɗansu da sunan sufanci suna ganin cewar Allah subhanahu wata'ala abun bauta ba ɗaya ba ne, suna ganin allolin da ake bautawa suna da yawa. Ana fahimta ai ko? Akwai wanda zai zo sai ya kafa maka hujja ya ce da kai in kace Allah ɗaya ne, ai Allah ya ce huwallahu fis sama'i ilahu wa fil
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
Ya ce huwa allazi fis sama'i ilahu, suka ce ai shi Allah ɗin a sama shi abun bauta ne, wa fil ardi ilahun, a ƙasa ma abun bauta ne. To amma su a gurin sai suka ce huwallahu fis sama'i ilahu, ma'ana shi Allah da yake sama, ai a sama ma bauta ake masa, akwai abun bauta a sama, a ƙasa ma akwai abun bauta. Saboda haka Allah da yake sama ba shine a ƙasa ba. To kaga wannan ai ƙaryata Allah ne. Ina fata ana ganewa. Akwai wani Mustapha Kumasi a Ghana wanda yana cikin irin waɗannan sufayen, shi ya tashi ya wannan bayanin, ya ce Allah da yake cikin gida ba shine a waje ba. Da haka kawai kuna raina wa kanku hankali ne ku ce Allah ɗaya ne kaɗai. Saboda haka ko ina akwai Allah. Da haka kai ma in kai wasa sai a ce kai ma Allah ne, kuma kai ma za a iya bauta maka. Da haka wani bawan Allah da irinsa a nan Kano ya daɗe kaset ɗinsa ya yi yawo, wanda ya ce ana rubuta Allah wasiƙa, Allah ya rubuto amsa. Ya ce abin da yake faɗa, ya ce ko alhazai da suke zuwa Makka, ku kalla mana in suka je ɗakin Ka'aba, wannan ya fuskanci wannan, wannan ya fuskanci wannan, to wanne ake bautawa? Kowa yana bautawa kowa ne. Ce saboda haka kowa Allah ne. To abin tun ana yin sa a ɓoye ana ganin ba haka ba ne. Yanzu kwanan nan wanda suke waƙe ɗan anti me suka ce? Suka ce ashe shehun namu ɗan anti shi ma Allah ne. Sai ce Shehu Sisa shi ma Allah ne. Sai ce wai shi ma mai waƙar shi ma Allah ne. Su kuma suna amshi suna kowa Allah ne. Da Allah wannan waƙar an yi ta ko ba a yi ba? Kuma ta yi yawo a social media ko ba ta yi ba? A wannan ƙasar ake ganin cewar a ce kowa Allah ne za a bauta masa. Wanda ya ce kowa Allah ne za a bauta masa, ya halatta ka bihi sallah? To ai ba ma ka bihi sallah ba, tunanin ma musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne, ko ba haka ba? Yanzu Kirista, wallahi ko Kirista ba zai wannan ta'addancin. Ya yadda ita Jesus ɗan Allah ne, ko Maryam Allah, Allah ɗa, Allah uba, Allah mata, zai iya faɗin haka. Amma dai bai yadda a ce masa ka ce masa shi Allah ba ne, ya ce a'udhu billahi. Ko baya a'udhu billahi sai ya ce kai subhanallahi. Ko baya faɗa sai ya ce me? Sai ya ce Allah ya kiyaye. Zai ce kai Allah ya kiyaye. Ba zai yadda ya ce shi Allah ba ne. To amma a cikin musulmai suke da'awar cewar mutum ya ce shi Allah. Kuma yanzu in aka yi wannan magana sai a ce ai an yi tsokana. Su ba a ga cewar abin da suka faɗa tsokanar Allah suka yi ba. Kuma sai a ce kai in kai magana ka cika magana akan kaza. Dole kuma a karantar da al'umma. Allah ya kiyaye, Allah ya shiryar da mu. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce la tattakizu ilahaini ithnain, kar ku riƙe alloli guda biyu ku ce waɗannan su ne abun bauta. Shi sa kun ga Annabi Isa da Maryam, Allah sai ya tambaye su, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne kace da kai a riƙe mutane, kai ne ka faɗa wa mutane su riƙe ka da mahaifiyarka alloli guda biyu wanda ba Allah ba? Allah zai mar wannan tambayar ranar gobe alkiyama. Sai ce ya Ubangiji,
سبحانك.
Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, ba abin da na gaya musu abin da ka umarce ni da shi. Domin ya Allah, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik.
Wa anta allamul ghuyub. Allah, in na ma faɗa ka sani, in ma ban faɗa ba ka sani, ka san abin da yake raina, ni ban san abin da yake ranka ba, amma kuma kai ne masanin gaibu. Da haka Annabi Isa zai zo ya kuɓuta ya ce bai ce mutane su riƙe alloli guda biyu ba. Da haka duk wanda ya riƙe abin bauta guda biyu, wannan yayi shirka, ya zama mushriki. Allah ya kare mu. Allah ya ce innama huwa ilahu wahid, kadai shi Allah abun bauta ne guda ɗaya wanda ake bauta masa. Fa iyaya farhabun, da haka ni ya cancanta ku ji tsoro na. Ka san akwai waɗanda suke ganin su suna riƙon waɗansu kishiyoyi ga Allah, suna jin tsoron su kamar yadda suke jin tsoron Allah. Yanzu wani a mulkinsa ko kuma a neman dukiyarsa ya fi jin tsoron bokan da yake tare da shi sama da yake jin tsoron Allah. Ana fahimta ai ko? Saboda haka sai Allah ya ce to fa iyaya farhabun, ni ya kamata ku ji tsoro na. Kar ka ji tsoron wani boka, kar ka ji tsoron wai zai iya talautar da kai ko wani shehi ko wani mutum da za a tsorata ka da shi. Wallahi kar ka ji tsoron shi, ba abin da zai iya maka. Ina fata ana ganewa. Yanzu sau nawa ne zaka samu wanda suka sabawa irin aƙidu na waɗansu mutane kuma suna ci suna sha, ba abin da ya faru da su? Haka ne ko ba haka ba? Don haka za ka saba wa boka, za ka yi wa'azi a kan shi, kuma ba abin da ya isa ya iya maka. Kuma in Annabi ya ce zuwa gurin shi kafirci ne, za ka ce zuwa gurin shi kafirci ne, kuma ba zai ji haushi ya haɗiye ka ba ko ya saka mutu, ba abin da zai iya maka. Ka ji tsoron Allah kaɗai. To don haka saboda mutane wasu suna tsoron idan suka bi Allah kaɗai, ba su bi ta hannun shehunnai ba, ba a bi ta hannun waɗansu me yake da suna bokaye ba da matsafa ba, suna ganin mulkinsu zai iya gushewa, suna ganin ba za su iya cimma nasara ba, suna kallon suna yi wannan. Sai Allah ya ce da su fa iyaya, ni ɗin nan fa kaɗai farhabun ya kamata ku ji tsoro na, ba wai ku ji tsoron waɗansu mutane ba. Sai Allah ya nuna maka cewar idan baka gane ba, to waye ke mallaka kowa samun duniya da lahiran ba? To sai Allah ya ce me?
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Allah ya ce walahu ma fis samawati wal ard, abin da yake cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Mulkan wa khalqan wa abidan, da mulkarsu, ana fahimta ko, da bautar da suke yi, sannan kuma suka ce da me, da jujjuya al'amuransu gaba ɗaya, duka yana hannun waye? Yana hannun Allah. Shi ɗan adam ɗin da kake jin tsoro, in wani dodo ne a gidanku da kuke tsafi da shi kake jin tsoronsa, kar ya cinye maka shanu ko kar ya maka kaza, a tsorata ka da wannan dodo ɗin, Allah subhanahu wataala ya ce to shi yake mallakar abin da yake cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya, duka nashi ne. Ashe bai da ikon komai. Yanzu ko bokan ne ko aljani ne ko waye ko matsafi ne, in yayi tsafin in ba da izinin Allah ba, ba zai tasiri a jikinka ba. Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba sa iya cutar da kowa da tsafin da suka yi da sihirin da duk za su, ba sa iya cutarwa da kowa sai da izinin Allah. Ashe sai in Allah ya yarda ne ya aminta wannan abin ya faru da kai don ya zama maka jarabawa ko gwaji. Na fata an gane, sai abin ya faru da kai. Amma in Allah bai so ba, ba abin da zai faru da kai. Ma'ana in Allah bai ga dama ba, wallahi ba abin da zai faru da kai.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ka gaya musu ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, Allah shine majibincin al'amarin mu. Duk abin da kaga zai faru da kai sai in Allah ya so zai faru da kai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka ya ce walahu ma fis samawati wal ardi walahu ad-din wasiban, kuma Allah shine yake da addini tabbatacce, wato addinin da za a yi har zuwa tashin alkiyama shine addinin Allah, addini na gaskiya. An gane aiko? Domin wasiban malamai suka ce shine da'iman. Duk da a nan gurin Malam Jabir Aljazairi a cikin littafinsa Aisar Tafasir ya ce wasiban, ya ce khalisan da'iman wajiban. Ma'ana abin da ake nufi addinul khalis, addini tatacce shine addinin Allah.
Ma'ana tsarkakakken addini da aka yi dan Allah, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce walahu, Allah maɗaukakin sarki yake cewa walahu dinul khalis, ai lahu dinul menene ma? Ala lillahi dinul khalis, shikenan. Ala lillahi dinul khalis, ga Allah ne addini tsarkakakke tsaftatacce yake. To kaga a nan gurin ana nufin khalis kenan. Sannan waɗansu suka ce wasiban, abinda ake nufi da'iman, wanda za a tabbata a kan shi, shine addini tabbatacce a gurin Allah. Inna dina inda Allahil Islam, lalle addini a gurin Allah shine addinin musulunci. To kaga addini wanda yake tabbataccen addini wanda da'iman har abadin abada shine addini, shine addinin Allah, shine kuma addinin musulunci. Ina fata ana ganewa. To haka wasu malaman suka fassara, waɗansu kuma suka ce wajiban, ma'ana addini wato dole ne a wurin Allah. Duk kuma waɗannan kowanne akwai aya. Wanda suka ce da'iman ɗin nan suka ce ai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa yana cewa walahu azabun wasib. Azabun wasib suka ce azabun da'im, akwai azaba tabbatacciya. To kaga nan ma ya tabbata, an samu fasara ta tabbata in aka ce da'iman. Sannan kuma suka ce idan muka ce wajiban, shi ma yana tabbata a matsayin wajibi, ma'ana wanda Allah shine zai yi sakamako akan Allah, dole ibada sakamakon addini na gaskiya. Shine suka ce ai Allah subhanahu wataala ce maliki yawmiddin. Ina fata an gane. To kun ga a nan gurin Allah shine mamallakin ranar sakamako, ma'ana ranar da za a sakan kawo mutane bisa abin da suka aikata. To duka waɗannan malamai sun yi waɗannan fassarori akan wasiba, wato walhuddin alwasib, Allah subhanahu wata'ala yana da addini tabbatacce. Afa ghairallahi tattaqun, yanzu wani Allah kuke jin tsoro? Ku bayin Allah kuna jin tsoron wani Allah ne, cewar idan ku ba ku bi shi ba, ba ku yi wannan tsafin ba, ba ku yi saban da yace ku yi ba, ba za ku samu abin da kuke nema ba? Yanzu wani Allah kuke jin tsoro? To ku sani ga abin da Allah ya ce a gaba. Mai Allah ya ce?
وما بكم من نعمة فمن الله.
Na'am.
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin, ba wani abu da zai same ku na ni'ima, fa min Allah, daga Allah ne. Duk wani abu na ni'ima da zaka gani da za ta samu ɗan adam, mulki ne, lafiya ce, sarauta ce, a ƙarfi ne, duk abin da kake tunani na ni'ima da Allah yake wa ɗan adam, fa min Allah, daga wa take? Daga Allah. To yanzu idan kana tunanin wani ne yake maka, wani yana tunanin matsafin shi ne yake masa. To ko da ka ga matsafin ya yi maka tsafi, Allah ya sa an baka abin, to Allah ne subhanahu wata'ala zai ce kai aljani yi masa abin, domin wannan matsiyaci ne, in aka bashi dama shi wuta zai tafi, saboda ba shi da rabo a duniya, ba shi abin da ake nema. Sai a bashi sai ya ƙara zama kafiri kawai shikenan. Sai ya dinga ganin cewar wannan nasarar wannan ba Allah ne yake bayarwa ba, wani Allah ne yake bayarwa. Da Allah ana gane wannan? To haka duk wanda yake yin irin wannan aikin a cewa ya mai gobe da nisa ne, za ka je gurinsa kuma zai maka abin a ga bukata ta biya. To kila yana cin rabon shi ne, dama bai da rabo. Allah zai ce ku biya mar buƙatar, domin shi kawai yana cin rabon shi ne na nan duniya, bai da rabo a lahira. Domin ni'imar ma da ya samu wannan buƙatar ta biya har ya samu ɗan ƙashin miyar da zai ci, to fa min Allah, daga Allah ne. Da Allah bai ga dama ba sai ya ta yi kuma ba za a yi nasara. An fahimta aiko? Kamar yadda na gaya muku, wani yana irin wannan bokancin, yana nemo wa mutane kayansu, in kaya ya bata sai ya binciko, sai ya je ya ce wai zai dubo musu kayansu a gano. Sai aka sace mar waya. Sai gashi ya zo ya same ni, malam da Allah a sanar a masallaci, muna musallafa, kaji a sanar a masallaci duk wanda ya ɗauki wayan nan ya dawo da ita, in ba haka ba zai mutu, za a kashe shi. Na ce a'a, ba haka za ka faɗa ba. In aka ce kace zai mutu, in wani ya mutu da tsautsayi a unguwan nan, to za a ce shi yasa ci waya ya mutu kuma kai ka kashe shi. Na ce ka ce kawai za ka yi yanda zai sai ya zo ina ihu a gaban ka ya zo da wayar ya ajiye ta, ai ya fi cikar iko. Ya ce a malam ka gaya musu zan kashe. Na ce to, aka yi sallan magariba, na tashi na faɗa wa mutum, tunda yana gurin aka yi sallan, na yi bayani. Wannan fa a Jos ne fa, ga shi guri ɗaya muke da shi.
Kuma ɗan nan rantan ne mutum ya zo ya gama bayaninsa, na tashi na jawabi na faɗa, ba kawo ba, kaya bai fito ba. Da kaya bai fito ba kuma ba wanda ya mutu. To washe gari sai aka je aka ya fito daga wanka, aka sace takalmin shi, aka ƙara ɗebewa. Sai ya zo isa man, kaga ko sun ƙara mun wani laifin. Na ce ai kawai ka kashe, ka kashe su kawai, ka kashe. Kuna fahimta? Ya ce ai ina gaya maka zan yi maganin su. Washe gari aka zo irin kwalbar da suke saka wanda zaka ganta da kwai da layoyi a ciki. Ashe dabara suke he su yanka kwalbar gida biyu. In aka yanka ta sai a saka laya a ƙasa, sai a saka kwai a tsakiya, sai a saka kwai a sama, sai a rufe ta, sai a zagaye ta da gam salatif, sai a yi rubutu a jikin gam ɗin, sai a ɗaure kuma ta sama a zagaye duk, sai a zagaye da rubutu. Ka rasa ta ina kwannan ya shiga cikin kwalbar nan. To wani ya zo ya samu kwalbar ya ɗauka in rangaɗa ta da ƙasa ya fasa.
Wa'azi ake.
To tun da ya ga wannan abun bai yiwu ba, sai ya tafi Kano, ya ce ya tafi gida zai je ya dawo. Da ya je ya dawo sai ya ce ma ai malam ya ce ai haƙuri a ƙyale su kar a kashe su, amma dai za a dawo da abu. Wallahi ina gaya muku, da ya kunyata anguwar ya tashi ya bar anguwar. Domin mutumin da yake yi wa kana cewa kana nemo wa mutane kayan su, kai kuma naka ya bata ka kasa. Ana fahimta aiko? To dukkan waɗannan abubuwan cuwa-cuwa ce. Allah ya shiryar da mu, Allah ya kyauta mu. Da haka in kaga Allah ya biya masa buƙatar fa min Allah, daga Allah ne. In Allah bai ga damar biya masa ba, ba yanda zai. Saboda haka Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Thumma idza masakum ad-durru, sannan kuma idan cuta ta shafe ku, fa ilaihi taj'arun, sai gashi kuna ɗaga murya, kuna sauti, kuna wayyo Allah. Da Allah idan mutum musiba ta same shi zai kira wani, wa yake kira? Da wali, da shehu, da wane ne, da malam, da boka, da waye. In bai da lafiya, in ka zo gurinsa ka ce boka Allah ka ba kanka lafiya, ka ba kanka lafiya ya boka, zai ce wannan bai da hankali. Da ƙarshe amma in ka ce masa me Allah ya baka lafiya, zai ce me? Kuma in ciwon ya ciwo, wa yake kira? Oyo Allah, Allah ka yaye mu. To in kaga ana tsiya, ai kawai mutum lafiya kawai ya samu. Allah ya samu dace. Da haka Allah yana nuna mana fa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka gani ya same ku na ni'ima to daga Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru, sannan da cuta za ta zo ta shafe ku, fa ilaihi taj'arun, sai gashi kuna daga murya kuna cewa wayyo Allah, Allah ka yaye mana, Allah kai mana kaza. To wannan Allah subhanahu wata'ala ya gama mana bayanin dan adam. Wato Allah ya nuna mana cewa ba mu da komai sai abin da Allah ya yi mana. Sai Allah ya ce
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Thumma idza kashafa ad-durra ankum, sannan idan Allah ya yaye muku cutar, wato da Allah ya yaye muku cutar kuma kun samu lafiya, idza fariqun minkum, sai a samu waɗansu jama'a daga cikin ku, bi rabbihim yushrikun, suna shirka da ubangijinsu. Yanzu kaga kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana, su Larabawa a da idan suka zo suka shiga cikin kunci da damuwa za su dinga kiran wa? Allah za su dinga kira. Amma da sun ji su cikin walwala sai a kama shirka kuma. An fahimta aiko? Shine Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Na'am.
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
A lokacin da suka hau jirgin ruwa yana tangan-tangan, ana tsoron halaka a cikin ruwan, suka gano ambaliyar ruwa, to sai su koma kawai suna roƙon Allah. Shine Allah ya ce a wani gurin dalla man tad'una illa iya, duk wanda kuke roƙo sai su ɓace muku, sai ku koma kuma roƙon wa? Allah kaɗai za su tsantsance da roƙo. Amma Allah ya ce falamma najahum ilal barri, idan Allah ya tseratar da su suka zo ban ƙasa, suna ganin sun taka ƙasa an tsira, idan hum yushriku, sai su ce ba dan direban nan ba, kaga ba dan lata ba da ba mu tsira ba. Ana gane ya aiko? To wani malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya ce wato mushirikan wancan zamanin sun fi dama-dama a shirka sama da mushirikan wannan zamanin. Ana fahimta? Yanzu na wancan zamanin su in an shiga wahala sai su roƙi wa, amma in an shiga cikin walwala da annashuwa sai a roƙi wa kuma sai a yi shirka. To su ko na yanzu ana cikin tsananin bala'in ne sai a kira wani shehu ba Allah ba, wani za a kira. Yanzu ka ga mutum ya shiga cikin musiba zai faɗi fa sai ya kira sunan Shehu Usman Dan Fodiyo, ko ba haka ba? Yau musiba za ta afka wa mutum. Kwanan nan na ga wani da ya takardarsa a hannu ya riƙe a social media, yana nan a wayata, yana zaune sai yake cewa wata rana mota ta zo tayar ta cire za ta fita, sai aka kira Shehu Ibrahim, kawai sai tayar ta dawo, sai motar ta tsaya bata faɗi ba. Ya ce saboda haka jama'a duk wanda ya shiga musiba kawai kira Shehu, ba za ka kira Allah ba, kawai ka kira Shehu. Yanzu tsakani da Allah, Shehu ya mutu ko bai mutu ba? To a ina zai gan shi, yaushe zai taso ya tara motar? Ka kaddara Usman Dan Fodiyo yau yana nan a Sokoto, yana Sokoto da ransa, ga ma waya ma yanzu mai taimakawa. Ka kaddara yana da ransa yanzu za ka faɗi, sai ka ce Shehu Usman zan faɗi yanzu, kafin kai wannan wayar ka gama ya amsa maka, ya za a yi? Ya kamata jama'a mu zama masu hankali. Wallahi ka roƙi Allah kai tsaye kawai. Allah ya ce in dai musiba ta zo muku ko ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan za ka faɗi ka kira Ubangiji, ka nemi tsarin Allah. Lokacin da ka nemi tsarin Allah, Allah sai ya tsare ka. Yanzu da mai faɗin wancan maganar da wanda muna Ukur Park a Jos, wani Kirista yana wa'azi ya ce Allah ya nuna wata ayash wa mutane a jirgi, ya ce lokacin Sardauna an hau jirgi ana tafiya, ga musulmai, in ji fa Kirista yana faɗa, ga musulmai da carbi a hannunsu suna jan carbin nan, suna jan carbi, jirgi ya wata ƙara ƙa ya ƙara waya jirgin zai faɗo. Da yi wannan ƙara sai kowa hankalin sai tashi. Wai da wani ya ce Jesus a cikin jirgin nan, duk musulman nan su ma da carbin sai suka ce Jesus, sai suka ji jirgi ya zo ya tsaya cik. Allah ya musu gyaɗar doguwa, haka ya faɗa, ba gyaɗar dogo ba, shi gyaɗar doguwa ya ce. Na ce ga mu dai a dogon ba mu san wace irin gyaɗa ce da mu ba. Wallahi lokacin ina jin su ƙila su iya mantawa, amma ni tun da dama ina tunanin zan zama mai wa'azi na riƙe wannan abu. Amma da ni da Ata'u mai hoto da malam da Zakawanu mai hoto duka suna gurin, muna tsaye muka ji shi yana wannan wa'azi. Kuma ya zo ya kawo aya, ya kawo waɗansu abubuwa a cikin Alƙur'ani. To muhalli shahid, kaga ya ce wai musulmi da suka kira Jesus kawai sai suka samu tsira. Kaga sai suka haƙura da wannan jajjar carbin da suke, sun koma zuwa gawa. To yanzu da wannan da wanda ya ce mota za ta faɗi sai aka kira Shehu, kuma idan kana cikin musiba ka kira Shehu, me bambancin su? Bara wancan, shi wancan ma da ya faɗa akan Jesus, Annabi Isa yake magana, Annabi Isa yake magana. Wannan kuma fa ordinary mutum ne. Shekara 70 da ta wuce, wallahi waɗansu sun sani lokacin Sardauna bai shigo ƙasar nan ba ma, Sardauna ya ce ba zai shigo ƙasar nan ba. Na rantse da Allah, shi Shehu Inyas zai shigo ƙasar nan, Sardauna ya ce ba zai zo ba da shi da Tafawa Balewa. Suka hana shi, suka ce addinin da yake babu shi a Makka, saboda haka ba zai zo musu da shi ba. Sai da suka rasu, bayan an kashe su, Ogun Ironsi shine ya ba da biza aka ba shi dama ya shigo cikin Najeriya. Amma wallahi da su Sardauna suka bar ƙasar nan. Mutane su bi tarihi mana, kwata-kwata shekarar nawa baya cikin sahabban Annabi, kuma sannan a ce shi ma zai zama Allah, kuma har waɗansu su zama a nan garin su sansani wai ana bautawa wannan shehu. Wannan maganar wallahi al'umma sai an tashi tsaye an gaya wa al'umma wannan abun. Kuna nan kuna zaune, waɗansu ƴaƴayenku, waɗansu ƴan uwanku duk suna zuwa ana narkar da su, suna nan ba sa iya ɗaga kai. Yaron da ike musu abu, ɗan ƙaramin yaro, ba sa iya ɗaga kai su kalle shi. Shi ma ya zama Allah, har rabon aljanna yake musu. Niƙa yanzu ba zai je da kanshi.
Ba ɗan shi a ciki, duk suna nan ƙartin banza, sun je sun zauna a gurin shi. Wallahi ina gaya muku, wannan abun aka ci gaba da yinsa, to ina gaya muku ƙasar nan za ta iya rikicewa da ba za mu san inda za ta kai ba, domin an bar Allah. Duk ran da aka bar Allah kuma ba a yi wa'azi akan wannan abun ba, ku ce za mu zauna lafiya? Shi shehun yanzu da ake cikin waɗannan bala'en, ba 'yan ɗariƙa ba sa shiga ciki, to ya zo ya gama mana da waɗannan 'yan bandit ɗin duk gaba ɗaya a huta. Ba Tinubu ne ya dame mu ba, duk ya gama mana da shi kawai, ya zo ya ɗora mana wanda yake so kawai a cikin mutanen shi. Amma duk waɗannan abubuwan, duk matsalar da ta dame mu yanzu, muna kiran Allah, wani yana kiran wani Allah, to ya za mu samu nasara? Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء
Na'am.
ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Na'am. To kun ji Allah ma ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, wa yake amsa wa mabukaci idan ya kira shi? Wane ne idan yana cikin buƙata ya kira Ubangiji kuma yake amsa wa mabukacin? Wa yake yin wannan? Ina fata an gane. Allah sai ce wa yakashifu su'a, Allah iyaye muku damuwa, wa yaj'alukum khulafa'ul ard, ya sanya ku kalifofi a ban ƙasa. Wa yake da wannan damar? Sai Allah ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani abun bautar tare da Allah ne da za ku kira shi? Kaga amsa babu. Sai Allah ya ce kalilan ma tadhakkarun, yan kaɗan ne suke wa'azantuwa su gane wannan abun ba daidai ba ne. Kuma dole a karanta mutane, ai musu wa'azi, a gaya musu wannan abun ba daidai ba ne. Shi annabi ya zo ina ta yaƙa a daina bautawa waɗansu mutane, a daina bautawa gumaka, a daina bautawa kaza, a zo a yi bautar Allah tsantsa, a yadda Allah kaɗai ake roƙo. Wannan akan haka ne aka ce annabi duk ya zazzagi allolinsu, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, aka tsangwame shi har aka kore shi daga garin Makka. Akan wannan ya hijira ya koma ina? Garin Madina. Ba ko wani abu ya zo da shi sabo da al'umma ba sani ba, cewar a bauta wa Allah ne kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun thumma idza kashafa ad-durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Sai ga waɗansu jama'a daga cikinku suna shirka da Ubangiji. Sai Allah ya ce
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Na'am. Allah ya ce liyakfuru bima atainahum, dan su kafircewa abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na ni'ima. Wato Allah ya musu ni'imar sai su juyar da ita ga wani Allah. Domin in Allah ya maka ni'ima ka juyar da ita zuwa ga wani Allah, ka ce wani Allah ne ya yi maka, Allah ya tsare ka, za ka faɗi, Allah ya baka kariya, sai ka juyar da ita zuwa ga wani Allah, ka yi me? Shirka ne, kuma mutum ya kafirta. Da haka manzo Allah ya ce ko da wani abu ne ya faru da kai, yanzu misali kana tafiya da mashin ɗinka, sai mashin ɗin nan ya zo zai faɗi, ko kuma sai ya faci, za ka taka birki, sai wani yana bayan ka ya ce kar ka taka birkin, saboda in ka taka birkin faɗuwa za mu yi, amma ka bar shi a haka. Sai ka tsaya baka taka ba, sai da aka tsaya cik, sai ka ce ba dan Allah ba da wane da ice kan na taka birki, da yanzu mun sha ƙasa. A nan gurin mai kai mai mutum ya yi?
Shirka.
Ya yi shirka. Kuna fahimta? Ni na tuna da kaina ne fa, shi sa kuka ga na tuno muku wannan magana. Shi sa na ɗauko wata rana muna tafiya da mashin, na goya ɗan Fulani a bayana, za mu tafi Kauru, muna gudu a mashin ɗin sai tayar baya ta fashe. Ni na manta zan taka birki, sai ce kakka taka birki. Sai ya tuna mu kuma sai na dawo hayyace na tuna, sai ban taka ba, sai Allah ya tsayar da mu. To da Allah ya tsayar da mu, yanzu in kai ne zaka ce kaga ba dan Allah ba da wani da ice mun kaza, haka ne? To amma kaga in ka ce da wani ɗin nan, shikenan kai shirka da Allah. Waye tsayar da kai? Allah. Sai ka ce thumma, sannan wane da itinatar da ni. Kaga sannan ɗin nan ta raba tsakanin Allah da wannan mutumin. Da Allah ana ganewa? To shirkan nan sai mun kiyaye.
A bakunanmu yanzu za mu dinga yin ta, muna samun matsaloli a cikin rayuwa. Saboda haka duk abin da ifare da kai, ka kaddara kawai Allah subhanahu wataala shi yayi maka. In ka ganka cikin ni'ima, ko wane ne ya baka, to wanan ya zama sila ne, ya zama sila. Amma Allah subhanahu wataala shi ya kimsa masa ya ɗauka ya baka. Na fata ana ganiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko shi in zai ba da kyauta, ya ce wa yaqdillahu ala nabiyyihi ma yasha. Allah yana zartar da abin da ya ga dama ne ta hannun annabinsa cikin abin da ya ga dama, sai in Allah ya ga dama. Domin in ka so ka yi din ma, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da ka so ka yin ba zai kasance ba sai in abin da Allah ya so. In Allah bai so ba zai yi. Da Allah kuwa yana gane wannan tauhidin, to Allah ya sa mu dace. Da haka yake cewa liyakfuru bima atainahum fatamatta'u. Allah ya ce to ku dan ji daɗi a nan duniya kam, ku ji daɗi, amma dai fa sawfa ta'lamun, da sannan za ku sani, za ku san sakamakon ku ranar gobe alkiyama. Sai Allah ya ce
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Allah ya ce wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum, sai su je ga abin da ba su san su ba, irin dodonni da sauransu, sai su ɗauki wani abu cikin abin da Allah ya azurta su da su, su je su kai musu, su je suna mai suna tawassuli da su. Yanzu wanda yake cikin kabari, wa yake da tabbacin anemar azaba ko ane mai rahama? Wa ya sani?
Allah.
Ba wanda ya sani ko? To sai mutum ya je ya ɗauki sadaka yana sakawa a kabari yana bayarwa. Kaga Allah ya azurta ka da dukiya, ka je kana ɗaukan dukiyan kana saka sadaka, wai kana neman shi wannan na kabarin ya biya ma buƙata. Lalla ana gane wannan maganar? Shine abin da Allah yake nufi ana wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban, cikin abin da ba su san zai same su ba za su samu na arzikin da Allah ya ba su, sai je su dinga sakawa abin da ba su da tsammani a kansa, ba su da tabbas, mimma razaqnahum, kuma abin da muka ba su suke ɗauka su ba su. Sai ka ga mutum ya je ya ɗauki kuɗi ya ba boka, wai zai masa arziki. Mutumin da kai a yanzu kai kana da rufin asiri ka samu sana'a, kai kana da rufin asiri ka zama shugaban karamar hukuma, kana da rufin asiri ka zama dan majalisa, kana da rufin asiri ka zama gwamna, kana da rufin asiri ka zama minista, ka zama kaza. Duk matsayi da ake so Allah sai ya ɗauka ya baka. Wai sai ran da Allah ya baka sai ya ce to sai ka tashi tsaye, sai ka tashi tsaye. Da can a zaune ike Allah ya bashi, amma yanzu sai ka miƙe tsaye, kuma in ba haka ba za a ƙwace. To miƙewa tsayen shine ka tafi gurin suwa, gurin bokaye. Sai ka ga mutum da katuwar mota jib yana keta kargo ya shiga lungu, ya je ya fakin, ya samu mutum a cikin buka, cikin tsimman riga tana tsami, ya ɗauki kuɗi ya bashi. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu idan kura tana maganin zawo aka ce taimakanta mana. Shi idan yana yin arzikin yau kansa mana, shi ma ya dinga bayarwa, ibada kuɗin maimakon sai an zo gurin shi. Amma yana nan a matsayaci, kuma kai ma ka je kuma ka daɗa ƙara masa kuɗi ya samu na cefane. Kaga shi kenan a cikin arzikin da Allah ya baka ka je ka ɗauka ka ba wanda ma la ya alamuna, abinda ba sani ba. Allah shi kiyaye. Allah ya ce tallahi, na rantse da Allah. Kun ji Allah ya rantsuwa, ya ce tallahi, na rantse da Allah, la tus'alunna amma kuntum taftarun. Abinda ku kasance kuna kagan ƙarya akai, kuna jingina wa Allah, to sai an tambaye ku a kansa ranar gobe alkiyama. Kowa isar da masaniyarsa. Sai Allah ya ce
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Wa yaj'aluna lillahi albanat, suna sanya wa Allah ƴaƴa mata. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Domin sun ce almala'ikatu banatullah, suka ce wai mala'iku ƴaƴan Allah ne. Kaga suka kira su da suna mata. Su ba sa san a jingina musu dawa, a jingina musu matan. Su bai idan aka ce ɗayansu ma ya haifi ƴa mace, to ji yake kamar ya mutu saboda baƙin ciki, har kunya fitowa cikin jama'a yake, ɓuya yake a cikin jama'a saboda wai an bashi mummunan labari An ce masa ya haifi ya mace. In ta fara wayo kuma ya je ya ɗauke ta ya binne ta. Amma sai suka ɗauka suka ce da Allah shi kuma ‘ya'ya mata ne nashi. Allah ya ce tilka
تلك إذا قسمة ضيزى.
ismatin diza. Allah ya ce wannan rabo ne na zalunci. Ku ku zaɓi ‘ya'ya mata, ai ‘ya'ya maza, shi kuma Allah ku bashi ‘ya'ya mata. To amma duk da hakan, da ‘ya'ya mazan da matan duka Allah yana da ɗa? Allah bai da ɗa. Anna yakunu lahu waladu walan takun lahu sahiba. Ta ya za yi Allah ya samu ɗa bai da mata? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Walahum ma yashtahun, suna da abin da suke ganin suke so su ci a nan duniya, Allah zai iya ba su su ji daɗi duk da sun gaya wa Allah wannan magana. Shi yasa a wani hadisi ya ce ɗan adam kana cutar da ni, ɗan adam yana zagi na kuma ina ba shi lafiya, yana cutar da ni kuma ina ba shi lafiya. Ya ce cutar wadda ike mun, ya ce mun ina da ɗa, bayan kuma ni na ce ba ni da ɗa. Sannan zagin da ɗan adam yake mun, ya ce Allah subhanahu wata'ala yana da abokin tarayya, bayan Allah bai da abokin tarayya. Duk da wannan abin da ake faɗa wa Allah, kuma Allah ya ɗauki abinci ya ba mutane. Shi ne Allah a nan gurin ya ce walahum ma yashtahun, suna da abin da suke da sha'awa, duk abin da suke sha'awa a duniya kuma Allah sai ya ba su.
ما يشتهون.
Ana ganiya wannan yana nuna mana kenan ashe da mutumin banza da mutumin kirki kowa Allah yana iya bashi ya ci, kuma kowa zai iya roƙon Allah kuma Allah ya bashi. Wani sai ya ce maka yanzu da Allah mutumin banza in ya roƙi Allah, Allah zai bashi, to shedan ma ya roƙi Allah, Allah ya bashi. Abin da kai yanzu in ka roƙa kuma Allah ba zai baka ba. Haka ne. Shi shedan ya ce da Allah fa anzirni ila yawmi yub'ath. Allah ya ce innaka minal munzari ila waqti yawmil ma'lum.
إلى وقت
Amma dai za a barka zuwa lokacin da za a ɗiba maka na ajali da zai ƙare. Amma dai an barka, aka bar shaidan ya roƙi Allah, Allah ya ce ya yi masa. To kai yanzu ka ce a barka kar ka mutu, ka roƙa ka gani, ba za a barka ba. Kuma kai wannan roƙon ma Allah subhanahu wataala sai ya azabtar da kai. Ka ce Allah kar ka sa in mutu, kai ma ka san ƙarya kake ka mutu, tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. An fahimta ai ko? To kaga ba a roƙon Allah ka ce Allah ya sa ba zan mutu ba, sai dai ka ce Allah ka sa ba zan mutu da wuri ba inda sauran rayuwata. An gane ai ko? Wannan babu laifi in ka yi addu'a Allah ka tsawaita mana rayuwarmu da ayyuka na gari, wannan ba laifi ba ne. Kuna fahimta ai ko? Allah zai yi maka wannan. Amma dai ka ce Allah ka sa ba zan mutu ba, to wannan kuma baka isa ba. Kun gane ai? Allah ya sa mu dace. To da haka wannan ayoyi da muka karanta, Allah subhanahu wataala yana tabbatar mana da tauhidi na bautar Allah subhanahu wataala shi kadai. Sannan ya nuna mana wajibcin mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, kar mu ji tsoron waninsa. Sannan Allah ya nuna mana wajibcin addinin Allah shine la ilaha illallah, kuma shine addini na gaskiya, shine addinin musulunci. Sannan kuma duk wata ni'ima ƙarama ko babba, duka wannan daga Allah subhanahu wata'ala take. Sannan Allah ya yi tahdidi ga mushrikai idan suka doge akan shirkarsu, Allah ya ce to za su jira, za su ga abin da zai same su. Sannan kuma a cikin wannan aya akwai nuna wa mushrikai cewar fa ba su isa ba, kuma duk abin da suke yi barna ce, ƙarya ne. Kuma Allah ya warware abin da suke faɗa ɗin, ya nuna cewar Allah subhanahu wata'ala shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Ana fahimta aiko? To sannan kuma Allah subhanahu wata'ala a wannan aya da ya ce wa yaj'aluna lillahi albanat, suna sanya wa Allah ‘ya'ya mata. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata a gare shi, wa lahum ma yashtahun, suna da abin da za su yi sha'awa a nan gidan duniya Allah ya ba su. Sai Allah ya ce
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Na'am. Na'am, afwan da Allah, a ayan nan ta baya na dan manta da wata fassara, na fassara abin ma'ana da yake cewa walahum ma yashtahun. Ma'ana Allah yana cewa ne wa yaj'aluna lillahi albanat, sai su sanya wa Allah ƴaƴa mata wanda su ba sa ƙauna. Sai Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah a ce ma yana da ɗa. Shine sai ya ce walahum ma yashtahun, su kuma suna da abin da suke so, suna da ƴaƴa maza. Ina fata an gane, shine ma'anar fassarar na manta ɗazu na ce walahum ma yashtahun, suna da abin da suka ga dama na rayuwa Allah ya ba su. A'a, suna da abin da su suke da sha'awa su samu ƴaƴa maza, to su kuma ya samu wannan kuma su ba Allah ƴaƴa mata. Sai Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka ba su bushara cewa ɗaya daga cikin su zai haifi ƴa mace ko ya haifi ƴa mace, zalla wajhuhu muswaddan, fuskarsa sai ta kasance ta yi baƙin kirin, ya turbine, wa huwa kadhim, yana cikin baƙin ciki da damuwa da me zance da tashin hankali. Ya tawara min alqawm, sai je yana ɓuya daga mutane, baya so ya fito cikin jama'a, min su'i ma bushira bih, wai saboda mummunan labarin da aka bashi. Sannan bayan yana ɓuya ɗin ma sai ya fara wani tunani a zuciyarsa, ayumsikuhu ala hunin, ya riƙe wannan ƴar ne akan wulakanci, ya wulaƙanta ta ta zama kaskantacciya a cikin ƴaƴansa, am ya dusuhu fi turab, ko ya je ya binne wannan ƴar ne a cikin ƙasa. Haka zai dinga wannan tunanin. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni, su ce Allah yana da ƴaƴa mata, su kuma suna son ƴaƴa maza. To Allah subhanahu wata'ala bai da ɗa ko ɗaya, kuma ran da aka ce ma Allah ma yana da ɗa, to sama da ƙasa sai sun yi kamar su rushe.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Saboda me?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce takadu samawatu ya tafattarna, sama ta kusa ta tsage, minhu, saboda wannan kalma da aka faɗa, watan shaqqul ard, ƙasa kuma ta tsatsage ta tattarwatse, wata kirul jibal hadda, duwatsu su faɗo su rushe, an da aulin rahmani walada, saboda an ce Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce subhana, Allah ya tsarkaka, Allah bai da ɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka wannan su idan an ba su bishara sun haifi ya mace, sai mutum ya dinga baƙin ciki. To da haka a cikin addinin musulunci sai ya zo ya kashe wannan ɗabi'ar. Idan an maka bishara da ya mace, to kai wa Allah godiya, domin da yawa abin da kake ƙi kuma shi zai zama maka alkhairi, wani abin da kake so kuma zai zama maka sharri. Allah shi ya sani, mu ba mu sani ba. Da haka duk abin da aka zo maka da bishara matarka ta haifa, kai farin ciki. Shi sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ɗaukar ɗawainiyar ‘'ya'ya mata hatta fi lada game da ɗaukar ɗawainiyar ‘'ya'ya maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manibtuliya bi hadhihi albanati bi shay, duk wanda Allah ya jarabce shi da ‘'ya'ya mata sai yayi haƙuri game da tarbiyyarsu, ya ba su tarbiyya, ya kyautata musu, bai fifita ɗansa namiji akan ‘ya mace ba, ya ce kunna lahu sitiran minan nar, wannan ‘ya'ya matan sai sun zama masa sutura daga shiga wuta. Saboda haka sai aka faɗi bushara game da ‘ya'ya mata yanda za a samu. Shi yasa ma Allah da ita shi cewar in ya tashi ba da ‘ya'ya, ai zaɓinsa ne, in ya ga dama ya ba mutum ‘ya'ya mai.
لله ملك السماوات والأرض.
Na'am.
يخلق ما يشاء.
Na'am.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Na'am.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Na'am.
ويجعل من يشاء عقيما.
To kun ji Allah subhanahu wata'ala sai ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai, mallakar sama da ƙasa na waye? Sai ya ce na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, yana halittar abin da iga dama ne. Kuna fahimta?
Sai ya halicci abin da iga dama. Sai ce ya habu liman ya sha'u inathan, sai ya fara da matan. Su abin da suke ƙiɗin, sai Allah ya ce yana ba wa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata zalla, wa ya habu liman ya sha'u dhukur, kuma ya ba wanda iga dama ‘ya'ya maza zalla, wa ya ja'alu man ya sha'u aqima aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inatha, ko Allah ya haɗa wa mutum maza da mata. Wani sai ka ji in an haifar mai namiji, juyi na gaba sai a haifar masa mai mace. Sai Allah ya garwaya mushi, ya haɗa masa maza da mata. Sai ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma isanya wanda ta ga dama fakararriya wanda ba za ta haihu ba, ko namiji ko mace, sai Allah ya sanya wani ba zai haihu ba. Kun ga wannan duka iko na waye? Ana fahimta? To ashe tunda Allah ne kuma duka ya ce baiwa ce, duka gaba ɗaya baiwa ce. Wani da Allah ya hana shi haihuwar, akwai hikimar Ubangiji a ciki. Wani idan Allah ya bashi haihuwar ‘ya'ya matan, akwai hikimar Ubangiji a ciki. Yanzu mutane ma cewa suke fa, yanzu bari in buga muku wani misali da na ji wani malami yana faɗa. Yanzu idan ka haifi ɗa ya je ya auri wata ‘ya, to ‘yan nan wani lokacin fa da danginta sai su fi ubanta da ‘yan uwanta shiga a gurin ɗan nan nata. Ana iya samu haka ko ba a samu? Allah, ana samu. Shi yasa ma suka ce wai da ka haifi ɗa gwamna, bara ka haifi matar, ka haifi mene? Matar gwamna. Yi wallahi, in ka haifi matar gwamna, kana zuwa sai ce wallahi mai illo, eh, siriki na ne yazo, wallahi ta hidima, yana jin kar ya ji kunya. Amma aka ce baban shi ya zo, to wai me yasa ya zo ne ba? Ba zai zauna a gida ba, ba zai gaya mun ba, bai sanar da ni ba. Kuma wallahi ku ga, ku kalli wani abu, ƴaƴa mata da yawa suna fin ƴaƴa maza tausayi ba. Haka ne? Allah ya sa mu dace. To kai dai ka nemi dacewa a gurin Allah. Duk wanda Allah ya baka, nemi dacewar a gurin Allah. Saboda haka Allah yana so in nuna mana cewar kar mu shiga irin wannan ɗabi'ar. Da yawa akwai wanda ba sa son ƴaƴa mata, wasu ma gaba ɗaya ma haihuwar ce ma ba sa so. Allah ya shirya da mu. To Allah subhanahu wata'ala akwai hikimarsa in ne muku wannan, yake cewa ala sa'a ma yahkumun ko? To aya ɗaya za mu ƙara samu ɗaya a kanta, mu je.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirah mathalus saw. Haka ne, mathalus saw. Waɗanda ba sa imani da ranar alkiyama suna da mummunar kama. An gane ko? Suna da mummunar siffa ta azaba da za a yi musu ranar gobe alkiyama. Allah ka sa ba mu daga cikinsu. Wato ai siffatul qabiha ita ce siffa mummuna. Walillahi almathalul a'la. Allah kuma yana yake da siffa madaukakiya. Siffofin Allah babu wani dan adam da ikama da su. Siffa ta kamala ita ce siffar Allah subhanahu wata'ala, ita ce la ilaha illallah. Ba wanda ya cancanta abauta masa da gaskiya sai Allah. Sai Allah ya ce wa huwal azizul hakim. Allah shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima. Allah madaukakin sarki ya sada mu da rahama. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya sada mu da rahamarsa. Allah ka tsare mu. Kuma a yi haƙuri ɗan rashin fara tafsiri da ba mu yi da wuri ba. Akwai masu aiki ne da suke mana aikin famfo a nan, to ya zamanto kuma su can suna so muna ta communication da su a ɗauki hoton a nuna musu. To wanda suka yi mana wannan aiki su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma balaraban da i wannan ginin masallacin shine ya kawo ake gina famfo ɗin a gurin. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sannan kuma akwai 'yan uwa musulmi da suke yin abubuwa na alkhairi da masu ba da gudunmawa da duk abin da ya kamata, Allah ya saka musu da alkhairi. Hatta wannan abun mic din akwai wanda aka saya mana bara, wanda ya saya mana ya ƙone, kuma bana ya ƙara ba da gudunmawa tare da shi da wannan mai ɗaukan karatun, shi ma ya sa kuɗinsa suka haɗa su, su biyu suka siyo mana, domin shi wancan da an gaya masa shi zai daɗa siyowa, amma kuma wannan ya siyo ya ba da rabi, shi kuma ya ba da cikon rabu ₦20,000, wanda ya ba da 10, wanda ya ba da 10. A shi ne Abubakar Umar, Allah ya saka masa da alkhairi.
A bara shine ya ga muna karatu, sai ji karatun arama baya fitowa, yana can a Kano. Ya ce ya ji karatun arama baya fitowa, ya kira ni, ya ce babu mic ɗin ne? Aka ce masa eh, babu. To a dan take ya yi wobil ɗinsa, aka siyo aka kawo mana. To wannan shekara kuma ana cikin aikin da shi ya ƙone. To saboda haka wannan shine abin da ya faru. Su ma muna musu addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Masu ciyarwa a wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Larabawan da suke ciyarwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Gashi kuma an samu da karamar hukuma, su ma ana dafawa, ana kawowa, ana bayarwa. To dukkan wanda suka ba da ciyarwar, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ɗaiɗaikun mutane suna siyo wasu ruwa, waɗansu su siyo dibino, duk a bayar a ciyar da al'umma, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan masu ba da gudunmawarsu, dukkan kowa mun haɗa su cikin addu'ar na Allah ya saka kowa da alkhairi. Kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya masa. Allah ya sada mu da alkhairai. Shi kuma akwai Nasiru Luluwa, a wannan abun nan ɗin da yake magana lokacin da aka wata kutuba, yake cewa malam ya kamata ya zama kutuban nan ana ɗaukanta ana tura, domin wannan ba ta iya Doguwa ba ce. Kutubar da aka yi wannan ta zama kamar international ce ma, kamata a ce an sake ta kowa ya ji, domin amfanar waɗansu za su ji a nesa su yi amfani da shi. To me yasa ba za a ɗauka a dinga sanyawa ba? Shine sai na ce masa da ana yi, amma saboda abin da muke ɗaukan da shi, traffic ɗin ya karye. To shine sai ya ce to kawai in an samu, in ya koma, in Allah yadda zai yi ƙoƙari zai siyo. To shine shi ma ya siyo mana wannan ya kawo, Allah ya saka mushi da alkhairi. To akwai bayin Allah wanda suke ta ba da gudunmawarsu daban-daban, ba za mu iya lissafa su a yanzu ba. Yanzu yanzu nan muna fatan ko sai lokacin rufe tafsiri, Malam Zakariya duk zai yi bayani akan irin waɗannan. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.